من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد الهادي إلى صراط مستقيم. Yau Lahadi 11 ga watan Safar, hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1443, daidai da 19 ga watan tara, miladiya 2021. Muna cikin littafin Sahih na Imam Muslim. Babun nahayi anir riwayati anid du'afa'i wal ihtiyati fi tahammuliha. قال المؤلف رحمه الله: وحدثني محمد بن عباد وسعيد بن عمرو الأشجعي.
أشعبي.
نعم.
أشعثي.
الأشعثي جميعا عن ابن عيينة. قال سعيد: أخبرنا سفيان عن هشام بن حجير عن طاووس قال: جاء هذا إلى ابن عباس رضي الله تعالى عنه، يعني بشير بن كعب، فجعل يحدثه، فقال له ابن عباس: عد لحديث كذا وكذا، فعاد له. ثم حدثه فقال له: عد لحديث كذا وكذا، فعاد له فقال له: ما أدري أعرفت حديثي كله وأنكرت هذا، أم أنكرت حديثي كله وعرفت هذا؟ فقال له ابن عباس: إنا كنا نحدث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذ لم يكن يكذب عليه، فلما ركب الناس الصعب والذلول تركنا الحديث عنه.
Ci gaba, ina gaba.
وحدثني محمد بن رافع قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن ابن طاووس عن أبيه عن ابن عباس رضي الله تعالى عنه قال: إنما كنا نحفظ الحديث، والحديث يحفظ عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، فأما إذ ركبتم كل صعب وذلول فهيهات. قال: وحدثني أيوب سليمان بن عبيد الله الغيلاني قال حدثنا أبو عامر يعني العقدي قال حدثنا رباح عن قيس بن سعد عن مجاهد قال: جاء بشير العدوي إلى ابن عباس رضي الله تعالى عنه فجعل يحدث ويقول: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فجعل ابن عباس لا يأذن لحديثه ولا ينظر إليه، فقال: يا ابن عباس، ما لي لا أراك تسمع لحديثي، أحدثك عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ولا تسمع؟ فقال ابن عباس: إنا كنا مرة إذا سمعنا رجلا يقول قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ابتدرته أبصارنا وأصغينا إليه بآذاننا، فلما ركب الناس الصعب والذلول لم يأخذ من الناس إلا ما نعرف، لم نأخذ من الناس إلا ما نعرف.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. In wa awaye gari mutum yi salata annabi ba ƙaramin riba ba ne, ba ƙaramin riba ba ne a rayuwansa. Wannan rayuwar da kuke gani kamar mafarki ne. A waye gari ka tashi, a waye gari ka tashi, akwai lokacin da ba za ka tashi ba, kuma ba za a gaya ma ba. Kin wuya da kasala shi ke halaka da al'umma baki ɗaya. Kin wuya da kasala da rashin yin jihodi shi ke sa mutum tafi lahira babu abin da zai yi. Kuma lahira Allah ya faɗa ka'ida, Amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishati radiya. Ma'ana an je aiki za a auna. Da wanda yanzu ina jin ina yin salati da wanda yake miki a kwance kamar doya ina ta gashi, an ji za a auna aiki ne. Wanda yake salati ɗaya, salati biyu, salati uku, ko bai sha ba, da wanda yake kwance ya tashi je na yi surutu izagi wannan, ya ba zai zama ɗaya ba. Shi shanin Allah iya gurgudu abin da kake wahar shi za saka ma, mai zama akwai ikhlas a ciki. Jama'a, wannan kasukan da muke yi yake nuna sura yadda magabata suke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabai, hatta Ibn Abbas wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan faffa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda aka masa addu'a Allah ya fahimta da shi, ya ce yake nuna yadda muhimmancin sauraren hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma dan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi, amma duk da haka ina zo yana neman ilimi ko ya samu hadisi, kuma ya tace hadisin da ya tabbata wajen manzon Allah. Tace hadisin manzon Allah ba yau ba ne, har wani izo daga baya riyawa. Ku ji duk wannan abin da karanta Ibn Abbas yana cewa, ku ji yadda wani yake zantar da hadisi, shi Ibn Abbas ya kau da kai. Shi mutum yana tambaya me yasa yayi haka, shi yake gaya ma ai da in muna jin gaggawa muke yi, amma yanzu mutane sun hawa abu na abu ma wuyace abun hawa ma na hali, ma wai sun shiga wani hali na soki, in man hali na wahala ko hali na soki na ni'ima, amma duk da haka suna zance abin da suka gin dama. Amma mu sahabai ba ma manzala kariya. Shi sa da ɗaya daga cikin mun zai yi zance shi mu saurare shi, amma yanzu duk wanda zai yi magana shi mu tace. Wannan kafin a fi kowa kenan, dan gidan manzala yake fada wannan, ji kanin fafa manzala yake fada wannan, aji sai manzala ta ce yake. Ku ji yadda magabata suke tace wannan addinin, kuma wannan baiwa ne da Allah ya ba wannan al'umma. Yake cewa ya ce an rawaito shi daga Sufyan an Hisham ibn Hujr, shi ya ce ƙarshe da ya ce an ruwaito daga Tawus kala ja hada, ina nufi Ushair ibn Ka'ab, fajala yuhaddisu, ina zance hadisi, ina ce ƙara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Fa kala lahu Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce shi ud li hadi hadi kaza, maimaita hadisi ne ka fara, ka ce kaza kaza, maimaita inji. Ya maimaita, fa'ada lahu thumma hadathahu, shi maimaita, shi ya ce fa kala lahu ud hadis kaza kaza, da ya gyawa hadisi ya ce sake maimaita inji, lafzi ɗaya ya kara shi ya gyara masa, ya kara hadisi maimaita inji. Jama'a ku ji wannan karatun fa, dan fafa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisan da suke cikin Buhari mafi yawa wannan hadisan ne. Ibn Abbas yana zaune, wani yana karanta ma hadisin, ya ce maimaita mana hadisin da kafara. Yayin da yake maimaita bai ji an zagi annabi ba a ciki, Ibn Abbas bai ji ba, shi yanzu a ji cewa an zagi annabi a cikin hadisin Buhari. Duk waɗannan hadisan da sahabbai suke ruwaito shi ba, ya ce maimaita. Duk hadisan da Muwatta Maliki suka ruwaito da su abin nan su Buhari, irin waɗannan da suna ba su suka tace ne. Ce maimaita, ikaranta ya ce sake maimaitawa. Sau da wargi ne, hauka ne, shi sa Allah ya yaye su kamar ranan suna neman matan junansu. Dama tarkace ne, dama kazame ne, dama iska ne kawai, ba mutane ba ne. Kaga Allah ya fito da su rana suna neman junansu, daga baya za a ji fiye da wannan. Ka isa ka taba nabi ka zama lafiya, dan gidan waye kai? Ka isa ka taba manzon Allah ko da kwatantawa, kaddara abin da kai kuke fada an fade shi me ma haram ne. Ka zame mutane har wasu sun fifita arna fiye da musulmi. Muna ji wasu sun ce a doki baka tafe zai kare su, baka tafe a bar musulmi, baka tafe a ji a dokko su i kare su, baka tafe arne sabage a dokko ya zai kare su abin da suke yi. Kagan ba ruwansu da addini, babu alakansu da addini.
In ba su yi tuba ba, Allah zai koya masu. Nan soki ne, soki ne. Abun bakin ciki wanda ba sa karatu, musulmi jabu su ne fafi yawa. Mutum na jin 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 ijina ijina ajini manzala abu ne mai soki ne, ajini manzala abu ne mai soki ne. Na manzala sallallahu alaihi wasallam na sai mai da soki lokacin hijira da yazo ko Burak ne doka annabi a kai shi aje Madina. Amma manzala ɓoye wai arne ne aka ɗauke shi jinga, shi ya nuna manzala hanya zuwa Madina, zai zama mana dalili. Abun wasa ne ka zo kawai ka samu ajina haka jagwalgwale, ka samu ajiyar haka rakwance, ka ci ka koshi, ka ringa abin da ka gin nama, ku bi kowane kullu sai hata alaihim. Ba je koina ba. Allah yana nuna masa rana. Ibn Abbas ce maimaita maimaita hadisi da kake karantawa. Daga baya she mutum ya ce fakara lahu Ibn Abbas inna kunna. Daga baya da mutum ya ce fakara lahu ma adri, ban sani ba da ina karanta hadisi ka ce maimaita maimaita ya Ibn Abbas, me yasa kake gaya masa? Shi Ibn Abbas ya masa mangana, ya ce wakala fakara lahu ma adri ahrafta hadisi kullahu aw ankataha hadha am ankarta hadisi kullahu. Ya ce to na ce ka ce in karanta maimaita in karanta, shin hadisin da na karanta baki ɗaya ka inkarin su ne ko ka yarda da wasu ne? Wannan da yake maimaita hadisi ke karanta hadisi manzo Allah gaba Ibn Abbas, da in ya Ibn Abbas ce ta maimaita maimaita, ya ce daga baya shi bawan Allah ya ce da Ibn Abbas ce wato karatun nan wai hadisin baki dai ka kore shi ne ko ko wani hadisi ne ka yarda da su ne? Shi Ibn Abbas ya ce yake cewa fakara lahu Ibn Abbas inna kunna nuhaddis an rasul, da muna zance mu ce manzo Allah ya ce kunna sahabai kenan malam, kai yadda ko ka kai yadda, an riga Allah ya riga yarda da sahabai. Sahabai in kana so zaman lafiya ka so sahabai, in kana so kai maka zama mutum kirki ka so sahabai, in kana so maka zama asharare mutane ka ki sahabai, in kana so ka zama makiyan Allah da manzansa ka ki sahabai, domin baka ga annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Su ne ka yadda ko kar ka yadda, su ne sanis kanka da annabi, su ne mutane din ka yadda da su ka yadda da addininka. Yake cewa kunna nuhaddis an rasul sallallahu alaihi wasallam, muna ji muna zanta muna jin hadisai daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan lam yakun, saboda zamanin manzo Allah lam yakun yukazibu alaihi, ba masa kariya. Ku riƙe wannan wurin, zamanin manzo Allah sahabbai ba sama manzo Allah kariya, sahabbai ba su kariya ba. Wannan mun ga Dr. Bashir ke faɗa kenan cewa sahabbai ba san kariya a juna ba, shi da ai kuskure, dan adam zai kuskure. Mun wuce a can Abu Huraira ya ji hadisi wajen wani abin na fardu dan adam, fardu dan Ibn Abbas, da aka maimaita ya ce ni ji na yi, kuma shi kuma da ya ji shi a bisa kuskure. Haka suke bayyana komai don sun san waye annabi. Shi Ibn Abbas ya ce lam yakun yukzab alaihi falamma rakiba an-nasu sa'ab, yayin da mutane kuma aka waye gari mutane su yawa, tabi tabiye kenan, an yawa, kowa wanda ya samu abin da yake mawuyaci hali ko ya samu saukin hali, shi faɗa abin da ya gin dama. Sa'ab mutane suka hawa abin sa'ab ma'ana rayuwa, wazalika suka samu abin nan kaskanta da ko sun samu abin wulakanci ko su samu abin da zalul abin da soki abu a gunsu. To fa haihata sun kasance mu ba ma sauraren su, mun bi da ajisansu, ba ruwanmu da ajisansu. Can farko lam yakun yakzibu alaihi falamma rakiba nasu sa'abu wa zalul tarakna hadisa anhu. Nabi kuma fa amma idza ra'aytu kulla sa'ab, yayin da jama'a suka gani kowane wuya da Ibn Abbas ya ce inna ma kunna nahfaza hadis, muna kiyaye hadis manzo Allah, muna haddace shi. Amma yayin da mutane suke Cikin wani mawuyacin hali ko wani hali na wadata ko wani na wulakanci, to ya zama ma'anan sun doki wasu halin da suke so su mangangar manzala, she mun zuba da su, she wanda muka tace, she wanda muka tace. Inda tace hadisi manzala an tace an wuce, baya buƙata kana so hadisi ka zo wajen da aka tattara. Na'am. She ce kuma yake cewa wani ya ce ja Bushair al'adawi, na sallaka isnadin ne, na ga dan fansho baka sha shayi baka zo kana ta tambaye na muke fansho ma babu shi yanzu kusa yadda da yake cewa ja Bushair al'adawi ila Ibn Abbas fajala yuhaddith wa yaqulu qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, fajala Ibn Abbas la ya'zan li hadisi. Ina ce manzan Allah ya ce, ina ce manzan Allah ya ce, Ibn Abbas ya banza da shi. Da kuma na ce manzan Allah ya ce, ga sahabbai jikin su na rawa. Eh, ba magana abu ne mai sauƙi ba. Magana manzan Allah mizani shine shiryanka, ka ji daidai ka aiki da shi, ka ji ba daidai ba ka bari. Shegin Ibn Abbas bai sauraren shi ba, wala yanzu bai baya kallon sama. Fa kala Ibn Abbas ya ce, Ibn Mali la araka tasma hadisi hadisi, me yasa baka sauraren ni? Ni na ce manzo Allah ya ce baka sauraren ni. O hadis ko annabi sallallahu alaihi wasallam wala tasma, na ce manzo Allah ya ce baka saurare ni. Kala Ibn Abbas inna kunna marra idza samina rajulan, ya ce mun kasance da inda mun ji mutum na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, mun gaggawa, mun yi gaggawa mu saurare shi, mu kalle shi, mu saurare shi, kuma mu mika wuya mu saurare shi. Falamma rakiban nasu sa'ab wa zalul, yayin da mutane suka shiga wasu halaye, shine kinaya nan, halaye na jin daɗi ko halaye na wahala, to suka bari suka kakkawo ajisai, shi sa muka bari ba ma saurara. Allah ya samu dace.
لم نأخذ إلا ما نعرف.
Eh, she wanda muka sani muna karɓa ma, she wanda muka sani, she wanda muka yarda. Lam na'khudh minan nas, ba ma ruwaito hadisa waje mutane illa ma na rufu, she wanda mun san shi, mun tace shi, mun tabbata da shi za mu karanta. Na ga yanwa wanda suke ɗauko kowane littafi su karanta ce manzo Allah ya ce, a ba haka ba ne, an gama an tace. Allah ya samu dace.
قال حدثنا داود بن عمرو الضبي قال حدثنا نافع بن عمر عن ابن أبي مليكة قال كتبت إلى ابن عباس أسأله أن يكتب لي كتابا ويخفي عني، فقال ولد الناصح، أنا أختار له الأمور اختيارا وأخفي عنه. قال فدعا بالقضاء علي، فجعل يكتب منه أشياء ويمر به الشيء فيقول والله ما قضى بهذا علي إلا أن يكون ضل.
Sake koma karatun kaji.
نعم. قال حدثنا داود بن عمرو الضبي قال حدثنا نافع بن عمر عن ابن أبي مليكة قال كتبت إلى ابن عباس رضي الله تعالى عنه أسأله أن يكتب لي كتابا ويخفي عني، فقال ولد الناصح، أنا أختار له الأمور اختيارا وأخفي عنه. قال فدعا بقضاء علي، فجعل يكتب منه أشياء ويمر به الشيء فيقول والله ما قضى بهذا علي إلا أن يكون ضل.
Karasa, karasa.
نعم. قال حدثنا عمرو الناقد قال حدثنا سفيان بن عيينة عن هشام بن حجير عن طاووس قال أتي ابن عباس بكتاب فيه قضاء علي رضي الله تعالى عنه فمحاه إلا قدر، وأشار سفيان بن عيينة بذرائه.
Da kyau.
قال حدثنا حسن بن علي الحلواني قال حدثنا يحيى بن آدم قال حدثنا ابن إدريس عن الأعمش عن ابن إسحاق قال لما أحدثوا تلك الأشياء بعد علي رضي الله تعالى عنه قال رجل من أصحاب علي قاتلهم الله أي علم أفسدوا.
Da kyau.
قال حدثنا علي بن خشرم قال أخبرنا أبو بكر يعني بن عياش قال سمعت المغيرة يقول: لم يكن يصدق على علي رضي الله تعالى عنه في الحديث عنه إلا من أصحاب عبد الله بن مسعود.
Da kyau. A da kun fahimci wannan magana, mun kare, kun gama da 'yan shi'a. Eh, ana yaye al'aura 'yan shi'a na nan suna riyawa suna son Sayyidina Ali. To dan gidan manzala sallallahu alaihi wasallam, yayin da an gama waɗannan fitinan, Sayyidina Ali Kufa yake. To waɗannan da suke riyawa suna son sa sun tattara hadisi na ƙarya, su ne har ila yau sun tattara hadisan ƙarya. To shine mutane su zo su gaya gidan manzala sallallahu alaihi Ibn Abbas da Allah abubuwan da Sayyidina Ali ya fatoyi a kansu, ya rubuta su a kansu, ba musu karanta mana mai aiki da shi. Ku ji. Ya ce an Ibn Abi Mulaika kal katabtu ila Ibn Abbas asalu, ni na rubuta mai Ibn Abbas, ina tambayansa ya rubuta min abubuwan da a cikin, rubuta min littafi abubuwan da ya san shi a bayyane da abubuwan da ya ɓoye ba kowa ne ya sani ba. Su zo gidan manzo Allah ne. Shi Ibn Abbas ce rajulun mai nasiha, rajulun wanda ya zama yaron kirki, ina son nasiha. Zan zabo maka al'amari, zan ɓoye maka ma wani abu ba da ban yarda da shi ba, zan gaya ma. Shi ya ce a kawo abubuwan da aka dawwana sai na Ali ya yi shi a cikin shekarunsa. Shi rubuta abubuwan da suka tabbata a wajen manzo Allah da kuma wanda ya tabbata na sai na Ali. Shi share rabi. Malam ku saurari zancen nan. Can Kufa an cika takarda, an cika abu, an ce Allah ya ce, manzo Allah ya ce, Ali ya ce. She Ibn Abbas ce alkawo. She ta ce abin da ya tabbata wajen manzo Allah. Ita ce wanda Ali ya yi na ya dace da ilimi, sauran share shi tun wannan lokacin aka roƙa Allah. Tun wannan lokacin. Shi a shararin mutane ne. Ji. She share shi. Fa yaqul wallahi ma qada bi hadha Ali. Yace wannan tarkacen da ake jinjina ma Ali ba shi yayi ba. Rantsuwa yayi, ya ce wallahi ma qada bihi Ali. Shaida ne a gidan manzo Allah ke fara wannan. Ma qada alaihi Ali. Barantana yanzu. Barantana yanzu. Ya za a yi da waɗannan mutane? Ba je koyi na ba sai na da ya bar duniya ke cika masa kariya. Ibn Abbas ya ce ma kaza alaihi illa an yakuna dala. Ya ce Ali yayi wannan mai bata. Ba na wai ma yi shi ba. Ya ce ba yinda za a yi sai na Ali wannan yayi wannan ya bata. Eh, wannan shine karatun. Ya ce bai ma zai yi shi ba. Ina bar duniya an tara masa karya. Ai jama'a, yake cewa an ruwaito daga Tawus kala utiya Ibn Abbas bi kitabi fihi qada Ali. An kawo mai Ibn Abbas littafi, an ce na hukunci ne Sayyidina Ali yayi kenan don a tabbatar da shi. Ila an yako shi ya ce famahahu ila kadaran, shi ya shafe shi baki ɗaya, shi dan gurgudun abun na ɗaya, sibiri ɗaya, ya share duka karatun. Shi ya ce wa share Sufyan bi zira'i, ya ce zira'i ɗaya ne duk an shafe, ka zan rubutun su manya manya ne, ya shafe duka. Saboda abin da yake ciki, amma Allah da Sayyidina Ali ƙarya, amma Allah da manzo Allah ƙarya. Wannan duba wannan lokacin shine rayuwan. Shi sa in ka saya ka bi magabata ka huta. Don bayan da ka bi Sayyidina Abbas da Ibn Abbas wanda suka ce manzo Allah ce ba su ra'ayi a ciki ka bata, saboda gashi suna yi ne ga ta suke. Dan gidan ne ya ce in Ali mai wannan man, Ali ba zai taba yi shi ba. Icewa an ruwaito daga Abi Ishaq kal lamma ahdathu Tilka ashiya, yayin da suka kago wannan abu suka maka masu yana don a rushe addini. Ba Madina ka yi ba, ba Maka ka yi ba, Kufa ka yi, santa yan shiya yanzu. Ba yau aka ki Allah da manzansa nan wuraren. Tilka ashiya ba da Ali ba su yi shi ba shi bayan mutuwarsa. Sun sai waye Sayyidina Ali. An yi a gabansa lokaci na wallahi zai iya fiya da kansu, shi na Ali ba zai yarda da kariya ba. Don Allah ya ba da shaida ce yana son sa. Allah kuma yana son sa, ina son manzo Allah, manzo Allah yana son sa. Wannan ka'ida ce. Kafin manzo Allah ya bar duniya, stamping da aka buga kan shi na Ali kenan. Ali ina son Allah, Allah yana son Ali, Ali yana son manzo Allah, manzo Allah yana son Ali. Saboda an gama. Yake cewa kada rajulun min ashabi Ali, wayansu daga sahabai sai na Ali ma mutanen managarta, me ya ce? Qatalahumullah, ya ce Allah ya kashe waɗannan makriyatan. Saboda me? Ayu ilimin afsadu, ya ce wani irin ilimi ne kuka ilimi Ali kun lalace shi baki ɗaya, sun rushe ilmin Sayyidina Ali. Dan girman lamana Muhammad lokacin kenan Sayyidina Ali ya mutu bai daidai ba kenan. Barantana yanzu me ba za a yi karyan ba? An hada addinin, an yi karyan, an doko karyan, an maka masa. Allah Allah ne, mu bayinsa ne, kuma ya zaba bayinsa na gari sun tace addininsa kuma sun bar duniya, sun bari a bayansu. Na'am.
لم يكن يصدق على علي رضي الله عنه في الحديث عنه إلا من أصحاب عبد الله بن
Eh, yake cewa sai an gaya maku ma an rawaito shi da Abubakar yani Ibn Ayyash kara samitu Mugira, Mugira yake fara ya kullam yakun yasduku ala Ali fi ya ce mu sahabai ba ma gaskata hadisan da ya zo wajen manzala can wanda ya zo daga fitufa, shi dai hadisan da ya zo a wajen almajiran Abdullahi bin Mas'ud su kawai muke yarda, sauran an masu kage da kariya mun zubar. Malam wannan shine rayuwa. Allah ya samu dace.
آمين.
Na'am.
باب بيان أن الإسناد من الدين، وأن الرواية لا تكون إلا عن الثقات، وأن جرح الرواة بما هو فيهم جائز بل واجب، وأنه ليس من الغيبة المحرمة بل من الذب عن الشريعة المكرمة. قال حدثنا حسن بن الربيع قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب وهشام عن محمد قال وحدثنا فضيل عن هشام قال وحدثنا مخلد بن حسين عن هشام عن محمد بن سيرين قال إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم.
Ci gaba.
قال حدثنا أبو جعفر محمد بن الصباح قال حدثنا إسماعيل بن زكريا عن عاصم الأحول عن ابن سيرين قال لم يكونوا يسألون عن الإسناد، فلما وقعت الفتنة قالوا سموا لنا رجالكم، فينظر إلى أهل السنة فيؤخذ حديثهم، وينظر إلى أهل البدع فلا يؤخذ حديثهم.
Ice cewa babu bayanin annal isnad min ad-din. Ta ce hadisi zuwa wajen manzala wane ne ruwaito ni, wane ne ruwaito ni, wane ne ruwaito ni, ya ruwaito mana, ya gazantar mana, ya ce ina cikin addini saboda sababi na shiga addini, ya sababi ne na addini, da abin zai zama sababi a fahimci addini, shi mai na cikin addini sababi ne. In ka tashi da safe zaka tako ka zo nan, takuwan zaka samu lada. Shi yasa mai talibin ilimi na tako yana yin karatu, za a rubuta masa lada. Takowan ina cikin menene? Ina cikin addini kenan. Shi yasa ake baka lada. Duk abin da kake ga ana baka lada kai, to ina cikin addini. Ike cewa tabbatar da isnadi, wani ne ce, wani ne ce, wani ne ce, da ruwa ka tabbatar ka ce wannan mutum mai inganci ne, wannan kuma bai cancanta ba. Ta ce waɗannan abubuwan ka tabbatar ce wannan Ya ce baya cikin giba da namima, ina cikin addini ne. Wai su yara suna nan a Najeriya sun fara da wasu suna lakaba kansu ahli suna ne. Inda mutum ya yi mangana ko kuskure ya yi ko daidai ya taba wani shugaba, sha a jarhanta a kawo shi a ce ai ya yi kuskure, sha amma ka masa siffofi 'yan bida. Mutum ne ya yi mangana ya taba shugaba ko ya taba wanda su a gunsu shugabannin yadda ka san an soko da su, mala'ikan Jibril ya soko da su haka suke. Kar maka addinin baki da nan ya tattara, kaga suna ligima da mutane, ya taba shugaba. Kun yaro bam san koyi na mutum tarkace zo ya tattara jama'a ya ce man Jafar ya taba zagi shugabannin Lagos, don haka su ne 'yan Boko Haram. Duk abin da bawa Allah ya yi da kashe shi na cikin sallah duk ba kalli wannan ba. In ka tambaye ce in bayanin annan islam min addini, ina mara jarafa Jafar ya abin da ba daidai ba. Waɗannan kazaman ba za su rabota ba, shi sun daina kariya sai sun daina wannan. Wannan ba haka yake ba, ba haka yake ba. Shugabannin ba na suma akwai shugaban da ya ka na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hudaybiya ce na Umar ya zo ya ce da manzala, shin manzala ba kan daidai muke ne? Ba kan daidai muke ba? Don me za mu bari kafirai? Ya ce kai Umar ne annabi ne. Sahabbai sun gyada manzan Allah abubuwa, bai ce da su sun yi rida ba, iya fahimta su kenan. A shugaba in ka taba annabi mai wuta zaka, amma ba su fahimci abu ba suna gyada shi. Baranta wani shugaba ima bori ka zage shugaba ka ci mutuncinsa ba gairi ba dalili, wannan shine sharabe ya da ba gyawo fitina ne. To amma waɗannan ko mangana ka ta faɗa, duba lokacin da ake wani fitinan ma ya fayi mangana, an manta duk halin da ya mutu a ciki. Don komai hawa ci ne ka dai wannan mutuwansa zaka masa kyakkyawan zato. Ina sallah asuba, ina cikin su gyara harbe shi daren juma'a, ka zo kana ce ya zage wani Lagos, ya zama maka mimbar na wazi, ka fito da dan wanka a cikin ajini ka maka shi yan bid'a kai ka rayu. Eh, irin waɗannan ne, waɗannan kazaman wai ajini suke, wani ajini za ku yi, me za ku gaya mutane? Eh, al'amar bi khawatim ne, ke ka duba gurgura ne fara she ce ya muna yi ne mutane suke kiyayewa. Oh, kun san me kiyayewa? Mun kai mutane ku fahimci addini ma tukuna. An aje jana'iza fa, jana'iza fa na munafikin manzan Allah ta ko ɗaya biyu uku zai je ma munafikin sallah. Shi na Umar ai manzan Allah ce ya Rasulullah za masa sallah, ce ƙyale ni shiga sau. Iya fahimtar sakina, shi ce ya masa bori, iya fahimtar sakina. Suna yi ne kuma ana gaya musu. Hey, a jama'a, mutum da ya kiyaye waɗannan ƙananan hasadan da rashin hankalin za ka saya ka yi karatu, ka yi karatu. Ba shi ka zage wani zaka zama, kar ka zama dan shi'a, shi ka zage wani zaka samu suna. Ka yi dan Allah. Me na zagi mutane da ci mutunci mutane, dan wanka yana cikin kabari. Shi ka fiki da wannan magana malamai. Yake cewa an Muhammad ya ce an ruwaito daga Muhammad ibn Sirin kal inna hadha al-ilm, ya ce wannan jinin, wannan ilimin jinin ajini ne, fanzuru amman ta'khudunahu. Yace wannan hadisan da kuke ruwaito shi, wannan ilimin da kuka ɗauko shi, ina bi ilimin manzon Allah ne, ina ilimi ma na hadisi, mangar manzon Allah ilimi na hadisi ne. Yace fanzuru amman ta'khuduna dinakum, ku duba wanda za ku ɗauki addinin ku, shine hadisan da kuke ruwata, ilimin da kuke wannan shine addini. Maka da wani ilimi manzo Allah ya zaka maka da ilimin da manzo Allah ya koya ma al'ummarsa ya zaka fahimci addini.
Anan zaka gani dan tasi ne zai wahala, zai doki sandan sai saya alif lam mim Allahu alam bi muradi shi fasara. Manzo Allah kai fasara kondam da abin da manzo Allah ya kayar Qur'ani ake bi, an yadda Qur'ani kake bi fasara. Ha Qur'ani ka zo ka ba almajirinka ba biya masu kake ba. To bin da manzo Allah ya biya ma al'umma sunan sa hadisi, shi na abin da ake nufi. In kana da hankali. Ya ce fanzur kagai Muhammad bin Sirina ce da addinin nan ina nufi maganganun manzo Allah, addinin nan ina nufi hadisai manzo Allah, addinin nan ina nufi rayuwar manzo Allah, shine addini, shine abin da yake nufi ana. Eh, shine addini. Amma wani zaka Qur'anin kai aka so kowa ne ke shi ya ce da Qur'an so kuma sa ake yi fada cewa an so ko ba Qur'ani ba ne, fadan shi ya sa muka gaskata cewa Qur'ani ne. To wannan fadan shine hadisi. Shi ka ce baka yarda da shi ba, dan tasiri ka ce baka yarda shi Qur'ani ba. Qur'anin ba haka Qur'ani ya zo ya same ka gida ce ni Qur'ani ba. Shi da manzan ya ce ni annabi ne, turo mun Qur'anin aka yi, kuma ka ce duk abin da ya faɗa ka a rubuta shi ba san shi ba. Akwai hankali a cikin abubuwa. Cewa an roto daga Ibn Sirin kan lam yakunu yas'aluna an isnad, da ba ma tambaya, an ce manzo Allah ya ce karɓa muke sallallahu alaihi wasallam. She ce
فلما وقعت الفتنة
yayin da fitina taso she kowai ki kira jisi maka fitinansa. Siyasa ya ba da dama, siyasar mulki ya ba da dama fitinan da siyasa mazhaba da kuma kabilanci. Akwai hadisan da 'yan kabila sun sa ta a cikin hadisi don kabilanci ko jinsi, duk sun sa hadisi a cikin, malamai sun tace. Ko 'yan kawai da suka ce suka kago hadisi ko wani bakiya da ke shi ne ban sani ba, ya ce bakake ku ƙyale ni da ya ce manzan Allah ce ku ƙyale ni bakake, in sun ci sun koshi su je su yi zina, in sun ji yunwa su sata, in ji manzan Allah. Wani ba kawai faso ya masa yawa sai yake ma manzan Allah karya. Ga irin waɗannan. To duk akwai siyasa ya shiga cikin amala ya kawo mazaje sun tace a ta ƙarya. Na fatan gane. Ike cewa
فلما وقعت الفتنة قالوا سموا لنا رجالكم
wakati fi yayin da fitina ta taso na mulki da siyasa, kalu samu lana rijalakum. In ka kawai ji ce ka faɗa mu waye gaya man dan gidan waye ne a tace.
وينظر إلى أهل السنة.
In dai kasance mutum ne mai riƙe sunna an sai shi fa yukhadhu hadisu, sha karɓa hadisin sa. Wa yunzar ila ahli bid'a, an ga kuma mutum ne dan bid'a ana nufi shi ake na lokaci shine bid'an da ya bayana, fala yakhadhu hadisu, ba karɓa hadisin sa. Tun lokacin suke ta kaguwa da kariya. Na'am.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا عيسى وهو ابن يونس قال حدثنا الأوزاعي عن سليمان بن موسى قال لقيت طاووسا فقلت حدثني فلان كيت وكيت. قال إن كان صاحبك مليا فخذ عنه. وحدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال أخبرنا مروان يعني بن محمد الدمشقي قال حدثنا سعيد بن عبد العزيز عن سليمان بن موسى قال قلت لطاووس إن فلانا حدثني كذا وكذا. قال إن كان صاحبك مليا فخذ عنه. قال حدثنا نصر بن علي الجهضمي قال حدثنا الأصمعي عن ابن أبي الزناد عن أبيه قال أدركت بالمدينة 100 كلهم مأمون ما يؤخذ عنهم الحديث يقال ليس من أهله.
Da kyau. Ce an ruwaito daga ya ce na ruwaito, an ruwaito daga Suleiman ibn Musa qala laqitu Taus, na hadi Taus, fa qultu haddathani fulan, wani zantum kaita wa kaita kaza aka ce kaza aka ce. Kala in kana sahibu Mali an fahud mutum kam mai aminci ne, mai ilimin, a karɓa hannunsa, in ba shi ba a yar. Shi ya ce an ruwaito shi. Ce an ruwaito shi a daga Tawus, ya ce inna fulana hadasa ni bi kaza wa kaza, wane zantar mu kaza kaza. Ya ce in ka kasance wannan mutum da ya zantar mai mutum ne mai ilimi mai amana, ka karɓa. Fa khudh anhu, ba haka ba a zubar. Shi ya ce an ruwaito shi, ya ce an ruwaito daga Abi Zinad, ya ce adraktu bi Madina, ya ce Abi Zinad an abi, ya ce an samu mutane Madina da yawa, kulluhum mamun, mutane masu amana, amma ma yukhadhu anhu hadis, ba karɓa hadisi saboda me? Yukan laysa min ahli, ba su nemo ilimi ba, ga su amana, ga tsoron Allah, ga komai, amma ba su yi karatu ba, ba ruwaito hadisi a gunsu. Na fata an gane.
قال حدثنا محمد بن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان وحول السند قال وحدثني أبو بكر بن خلاد الباهلي واللفظ له قال سمعت سفيان بن عيينة عن مسعر قال سمعت سعد بن إبراهيم يقول لا يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إلا الثقات.
Saki maimaitawa. Saki maimaita kuma hadisi, kara hadisi.
نعم. قال حدثنا محمد بن أبي عمر المكي قال حدثنا سفيان.
A na ji wannan na biyu wanda yake bin sa, tafiyan su ɗaya ne.
نعم.
Na'am.
قال وحدثني محمد بن عبد الله ابن قهزاز من أهل مروة قال سمعت عبدان بن عثمان يقول سمعت عبد الله بن المبارك يقول الإسناد من الدين ولولا الإسناد لقال من شاء ما شاء. وقال محمد بن عبد الله قال حدثني عباس بن أبي زرمة قال حدثني العباس بن أبي رزمة قال سمعت عبد الله يقول بيننا وبين القوم القوائم، يعني الإسناد.
Yake cewa an ruwaito daga a Sufyan, ya canja sanadi ya koma can, ya ce yake cewa an ruwaito daga Sufyan ibn Uyayna, an Sufyan ibn Uyayna daga Mis'ar, ya ce na ji Sa'ad ibn Ibrahim ya kul la yuhaddisu an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa thiqat. Ya ce da sun kasance ba sa zance, ba sa ruwaito hadisi, ba sa karɓi magana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi amintattu mutane wanda aka yarda da su, a gunsu ake karɓa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ruwaito daga Abdan ibn Usman ya kul, ina cewa samitu Abdullahi ibn Mubarak. Abdullahi Mubarak wani malami ne mai albarka wanda aka yi shi a wannan kirnin abin nan. Yake cewa Abdullahi ina cewa al-isnad min ad-din, ta ce isnadi wane ya ruwaito shi, wane sikka ne, wane kaza, ya ce yana cikin addini ne, ina cikin addini. Wallaula al-isnad, ba da ta ce ba da ba malamai sun tace isnadi ba, lakala man sha'a man sha'a, da wanda zai fada abubuwan da zai kago manzo Allah da ya fada, lakala man sha'a ma sha'a, man shine wanda zai fada sha da abin da ya gani mai kago ce manzo Allah ya ce duk, amma tacewan shi yasa aka zuba da wansu. Shi ke cewa an ruwaito daga Abbas ibn Abi Rizma kala samitu Abdullah yaqul bainana wa bainal qaum, ya ce tsakaninmu da yan bid'a kawa'im. Kawa'im shine sayayye isnadi, mu ce wannan isnadin kaza ne, su yan bid'a kuma ba ruwansu da sanadi, tarawa ke tarkaje ake kawaci kawa'im, yani isnad, mu isnadin shine namu, su kuma ba sai shi ba, tsakaninmu da yan bid'a kenan. Na'am.
وقال محمد سمعت أبا إسحاق إبراهيم بن عيسى الطالقاني قال قلت لعبد الله بن المبارك يا أبا عبد الرحمن الحديث الذي جاء إن من البر بعد البر أن تصلي لأبويك مع صلاتك وتصوم لهما مع صومك. قال فقال عبد الله: يا أبا إسحاق، أمن هذا؟ قال: قلت له: هذا من حديث شهاب بن خراش. فقال: ثقة أمن؟ قال: قلت: عن الحجاج بن دينار. قال: ثقة أمن؟ قال: قلت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. قال: يا أبا إسحاق، إن بين الحجاج بن دينار وبين النبي صلى الله عليه وآله وسلم مفاوزة تنقطع فيها أعناق المطي، ولكن ليس في الصدقة اختلاف. وقال محمد: سمعت علي بن شقيق يقول: سمعت عبد الله بن المبارك يقول على رؤوس الناس: دعوا حديث عمرو بن ثابت فإنه كان يسب السلف.
A kana sauri ne, zan tashi ne kaji. Kana so ni ba can za a yi ba. Ike cewa an ruwaito daga Abdullahi ibn Abbas, ya Aba Abdurrahman, hadis alladhi jaa inna min birri, ina daga cikin aiki na nagarta ba da bir an tusalliya li abawaika ma salatika, in ka yi sallan kuma kama iyayenka sallah. Ku ji ajini bayan kaya azhar shi kama iyayenka azhar, in ka yi lasar kama iyayen sun mutu ko suna da rai, su ma mutane bayi ne kaman ka, su ma su yi sallan su mara. Hey jama'a, da za a zama lafiya. Azhar mutum mai pension ya gama lafiya ban sai ma iyaye shi da kansa an gama lafiya tuku. To shi yake cewa in ka azumi kuma ka yi masu nasu.
وتصوم لهما ما
Don da Ramadan ya za a yi shi da an gama za ka yi kenan, kai dobar za a yi ka azumi tsofaffi. In ka gama Ramadan shi shawar kama babanka abin nan watan bawa kuma ka ba maman naka mai fensho. To kaga addini kenan. She ce wurin wakaji ya ce ai na ji ne, na ji a wajen abin nan kara abla ya aba Ishaq aman haza wurin wa karwaito su, ya ce na ji Shihabi ibn Khirash, ya ce da kyau sika ne shi kuma wurin wa, ya ce Hajjaji ibn Dinar, ya ce an yarda da shi a wurin wa, ya ce karar su ta tete nan ka kuskure tsakanin shi Shihabi ibn Khirash tsakanin shi da manzala akwai tafiyan da ba za a iya ba, shekaru ne barkata, ba sahabi ba ne ba kowa ba ne, akwai musafa kawai ka ci hadisi Hijazi ibn Dinar ji wajen manzala nan ne aka kaga ma kare a nan ne baka san waye tsakanin manzala da wannan ba, wanda gafara mutane ne, amma tsakanin da manzala akwai tafiyan da ba za ka iya ba, masafa ce ba ida tsakanin su ba zai yi ba. Ma'ana tsakanin mutum wannan rayuwa da hijira manzala ya kai shekara 100 wani abu kuma ka ce ya ji manzala, to ya ce nan ne masifan ya shiga. Masifa ya shiga ne saboda shi da kake cewa Shihab ibn Hirash mutum kirki ne, sikka ne. To amma tsakanin ya Aba Isa inna baina Hajjaj ibn Dinar wa baina Nabi sa mafawiz, akwai shekaru ya bai hada su ba, babu. Ya ce mafawiz fiha anak mutum ma'ana mai tafiya zai yi nisa hanga ba zai gani. Ya wasafa shekarun da yake tsakanin manzala da shi kamar bai tafiya ne, tsakanin su zaka mika wuya ba zaka gan su ba, shi ba wani saɓani akan gaskiya. Ina fatan gane. To wannan shi na abin da magabata suka yi game da wannan addinin da ake wasa da shi. Shi ke cewa babu jarh ala ruwat wa bayna ahwali wa bayyana ahwali wa kashafa menene ya ce ma'aibihim wa annahu wajib wa laysa min ghiba. Wannan magana da ne yake fara bayyana mutanen kirki a cikin ruwat da halayensu da aibinsu da yayi masa abubuwa baya cikin giba. Bayyana ka mugun ba abu wanda mutum yake ka faɗa hadisi da wanda bai tabbata ba, fata cewa wannan da'ifi ne ba san shi ba, ba laifi. Wannan dai magana da aka yi na can ne aka maimaita nan. Wakala Muhammad ibn Sirin ya ce samitu Ali ibn Shaqiq yaqul samitu Abdullah ibn Mubarak. Ibn Mubarak ke fada babban malamin, yaqulu ala ru'usin nas, ya tara jama'a yana wazi. Shi ibn Mubarak shi kullu a cikin almajirai ke, almajirinsa mai kuɗi ne, ga ilimi ga tsoro Allah ga ibada. Ina cikin fagen yaƙin yaki ya gama shaida ko almajirinta a tafi haji.
In za a tafi irin waɗannan masu koboko nan, she tattara ya ce kawo, ya san za a yi surutu ba su da shi kuma. She ce da su a tafi a dawo, an kusa gida she yanka kuma ya ci, she ce kai mai fanshin zo ga kudinka an baka ba shi kenan ba. Eh, ya ka yake bawa Allah, Allah ya bashi ilimi ga suru Allah mubarak, an wallafa littafi a kansa, shi ya tara jama'a, shi ya ce ku saurare ku ji, da'u hadisa Amr ibn Sabit, ya ku daina karɓa hadisin wanda ake kira Amr bin Sabit, fa innahu kana yasubbu salaf, ina zagi magabata shine sahabai, ce ku zuba da karatunsa ku wuce, illansa ina zagi magabata sahabai. Allah kuma ce wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Tun yake zagin sa ya fito cikin wannan ka'ida, ga siffa mutane na nagarta, addu'a suke yi, amma wanda yake zagi sahabai ba mutum ba ne, ko ajiye hadisin sa condemn. Na fata an gane. Eh, wannan shine karatun. Na'am. Eh, shi mu saya nan insha Allah, shi sa wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.